Tarin sabon bashin da Najeriya da ta ciyo ya kai naira tiriliyan 7.7 da hukumar kula da basuka ta ƙasa DMO ta ce an ciyo cikin watanni ukun farko na shekarar nan ta 2024. Hukumar ta DMO ta ce wannan bashi na waɗannan kuɗaɗe sabo ne fil da Najeriya ta ciyo, ba wai tsohon bashi ba. DMO ta bayyana cewa sabon rancen ya haɗa da naira tiriliyan 2.8 a matsayin wani ɓangare na sabon rancen cikin gida na naira tiriliyan 6.6 da aka tanadar a cikin dokar kasafin kuɗi na shekarar 2024, da naira tiriliyan 4.9 a matsayin wani ɓangare na ba da bashin naira tiriliyan 7.3 da aka amince da shi ta hannun Majalisar Dokoki ta ƙasa. Hukumar ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa mai taken bayanin basussukan al'umma na rubu'in farko na shekara ta 2024, inda ta ce ƙarin naira tiriliyan 24.3 a cikin jimillar basussukan ya faru ne sakamakon haɗakar sabon rance da kuma faɗuwar darajar naira. Hukumar ta DMO ta yi nuni da cewa farashin canjin dala ya tashi daga naira 899 a ƙarshen shekarar 2023 zuwa naira 1,333 a kan duk dala ɗaya a farkon shekarar 2024, wanda ke nuna faɗuwar darajar naira da kaso 32.4 daga cikin ɗari, wanda hakan ya sa darajar ta naira na basussukan waje ya yi tashin gwauron zabi tunda dala ce ta mamaye kuɗaɗen basussukan da ake bi. DMO ta ce a cikin watanni ukun farko na shekarar 2024, jimillar basussukan gwamnati na naira ya kai naira tiriliyan 121.6, sama da naira tiriliyan 97.3 a watanni ukun ƙarshe na shekarar 2023. Hukumar ta ce tunda kusan naira tiriliyan 7.7 sabon rance ne, hakan na nufin an samu ƙarin kusan naira tiriliyan 16.6 a jimillar basussukan da aka samu sakamakon faɗuwar darajar naira. Wannan ƙarin na naira tiriliyan 16.6 haɗe da sabon bashin cikin gida na naira tiriliyan 7.7 shi ne ya haifar da ƙaruwar basussukan a rumbun bashi na cikin gida, kamar yadda hukumar da ke kula da basukan ta DMO ta bayyana. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.